Haƙuri da juriya shine babban darasin da na farko ake koya cikin wannan wata na Ramadan, kuma da yarda da girman Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin azumi na ƙara baka dama ka yarda da Allah, domin mutum ya hana kanshi cin abinci da shan ruwa da dukkan wasu buƙatu saboda Allah abu ne babba wanda mutum sai da ya fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya dukkan abun da kai na ibada, dukkan halayyar da kai, sabuwar rayuwa da kai cikin wannan wata, Allah ya sanya bisa duk abun da ya yarda. To Allah ya haskaka maka bisa rayuwarka, cikin iyalinka, cikin dukkan wata amana da za a baka. Allah ya sa kamar yadda Allah ya taimake ka ka riƙe, to Allah ya sa ka riƙe shi cikin haƙuri da juriya da gaskiya da amana. Babu wani abu wanda dukkan mai azumi yake fata shine ya kasance cikin wanda Allah zai 'yanta, ya kasance cikin wanda Allah zai ma gafara, kuma ya rabauta domin azumin ya haskaka rayuwar shi ta gaba. Wannan shine abun koyi, shine abun fata cikin watan Ramadan. Ina farawa da dabino ko guda ɗaya ko kugure guda uku. Kuma bayan haka ina shan kunu da ƙosai. Sannan in muka hito daga sallar magariba ina cin 'yan maka ko ko in ce zogala ko ko su ce ma kwabto. Bayan shi ina shan kafe, amma dai ina daidaita cin abinci har lokacin kwana. Sahur dai aksari ina yin shi da kusan ina cewa kowane lokaci ina yin shi da garin rogo da madara, ko ko akwai kamar masara wannan soyayya wanda kamar turawa ke cewa cornflakes, ina sata cikin madara. Amma dai ina tsamewa ita nake ci domin ina ɗan kaffa kaffa haka da madara kowane lokaci. Ai babu wani sauyi da duk mutumin da Allah ya ba iko, musulmin da ya watan Ramadan, shine na farko dai fatarka Allah ya sa ka cikin wa'anda zai 'yanta ya maka gafara. Wannan shine nake ma fata, wannan fata shine nake ma dukkan musulmi na duniya gabaki ɗaya. Kuma sauyi shine yanda muka tsaya muka bauta ma Allah, muka yi ƙoƙarin guje ma duk wani abu wanda Allah bai so cikin wannan wata. To Allah ya haskaka mu wannan abu cikin kingin rayuwarmu, domin duk abin da muka koya na juriya, na haƙuri, na gaskiya, na amana, na bauta, na tsayuwa cikin dare, to Allah ya sa wannan ya raka mu cikin kingin rayuwarmu da kingin dukkan lokutanmu na yau da kullum. Wannan shine bakin sauyin da dukkan musulmi yake fata idan ya hita daga cikin watan Ramadan. Babban sauyin da nake ma al'ummar Nijar fata, wadda al'umma ce kusan wadda 100% cikin rahama Allah, babban ni'imar da Allah ya mata, al'umma ce wadda 100% musulmi ne. Fatanmu shine ganin irin jarabawa da ƙasarmu take ciki. Allah Subhanahu wa Ta'ala, dukkanmu mu yi tsaye da addu'o'inmu, mu yi tawassali, musamman wa'annan kwanaki 10 na ƙarshe, mu yi tawassali da ayyukanmu na alkhairi domin Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Lalle ni ina cewa duk abin da nake ma Nijar fata ko nake ma matasan Nijar fata, hakikan ina ma matasa 'yan uwanmu na Najeriya shi. Duk abin da nake fata na alkhairi ga Nijar, hakikan ina ma Nijeriya fata shi. Matasa su ne gadon bayan al'umma. Kuma dukkan lokacin da ke da wani abu na sauyi, Kusan ina iya cewa matasa su ne ke karɓar shi. Abin da nake fata a yau matasa, abun kamar yadda na ce, babban abun da ake koya cikin Ramadan shine haƙuri da juriya da ɗa'a da wurin bin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To ba a samun shugabanci na gari, to dole sai matasa sun yi haƙuri wurin neman ilimi, wurin neman tashi tsaye su yi aiki su da kansu, kuma su kawo gudunmuwa, cikakken gudunmuwa, goyon bayan su fuskan dukkan wasu ayyukan alkhairi wanda aka tasa cikin ƙasa. Musamman idan muka ɗauka yau Niger, bisa kan dukkan abubuwan da suke kasancewa barazana gare mu, da ina iya cewa yau kusan ma wannan neman sauyi da ake taya da shi bisa kan harkar jamhuriya, ya kamata matasa su rungume shi cikin haɗin kai, cikin yarda da juna, cikin duk wani abu wanda zai iya raba al'umma, matasa su kyamace shi. Duk wani tunani wanda wani zai zo da shi wanda zai raba kanun al'umma, matasa su kiya, su yi tsaye tsayin daka don kama ma magabata, musamman kamar yanzu mu Nijar, sai tsayin daka don kama ma shi shugaban ƙasa so bisa kan yawan gwagwarmaya wadda yake yi. Kuma bayan haka su yi tsaye tsayin daka don bin duk hanyoyin da za su yi na ganin cewa wannan tahiya wadda ake yi an ci nasara kanta da taimakon Allah. Alhamdulillahi, babban dai mataki ina iya cewa na farko wanda magabata ya kamata su ɗauka, magabata musamman duk wani mutum yau ina iya cewa wanda shi shugaban ƙasa ya ba amana, na da kyau mutane su yi tsoron Allah, su kama mashi tsakaninsu da Allah, su kama mashi da gaskiya, kamar yadda yake zahiri a bayyane yau ya sadaukar da komi da rayuwar shi da dukkan komi ma. Ya hito yana cewa idan ya ci amana al'umma, gashi Allah ya mai hukunci kaza. Kenan yana da kyau na farko, mataki na farko, dukkan wa'anda ya ba amana daga ƙasa har sama su yi tsoron Allah, su kalli irin sadaukarwa wadda al'ummar Nijar ta yi yau tun 26 ga na 26, ina iya cewa 2023 na watan Juli, irin sadaukarwa da wahalhalu da sadaukarwa wanda 'yan Nijar suka yi. Kenan su riƙe amana, su yi tsoron Allah, su yi tsaye inda ya tsaye, su raka shi tsakaninsu da Allah. Ba wata dama ba ce na wasu wanda za su cewa su yi ƙara'i bisa wani abu, domin ko wani abu da suka rasa can baya, ko wace wani abu da suke gani. Su yi tsaye, alƙiblar da aka sa, su yi tsaye, su yi imani da ita, domin wannan shine zai taimakon mu, mu gina ƙasa yau, mu gina ta gobe, mu gina ƙasa jibi, mu gina ta gata, ƙasa wadda take da mutunci.